Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Prince, lafiya dai? Sai kuma ya yi fuska ya ce, "Don Allah mu je ka raka ni in sayo condom." Da sauri Sadiq ya kalle shi, ya ɗauki sakanni yana kallonsa, sannan ya ce, "To mu je." Ya sake gaskata Sadiq ne kaɗai mai yi masa uzuri a kaf cikin mutanensa. Suna hanya ya dubi Sadiq ya ce, "Me yasa baka tambaye ni me zan yi da shi ba?" Sadiq ya yi murmushi ya ce, "Ba na jin za ka iya aikata wani abu wanda ake zargin masu amfani da abun wurin aikata son ransu da shi. Na san kana da kyakkyawar manufa, ba za ka iya aikata wani kuskure makamancin abin da kake tunanin zan iya hasashe ba." Salim ya gyaɗa kai kawai ba tare da furta komai ba. Sadiq ya sauka ya siyo masa da kansa, sannan ya dawo ya miƙa masa. Salim ya ji wani iri, ya ɗauka kawai ya tura a aljihu. A gurin Fulani ya samu man zaitun mai kyau, ya dawo ya ajiye a gefen gadonsa. Gani yake kamar abin da zai aikata ba daidai ba ne, sai dai bai da zaɓin da ya wuce haka. Yana zaune a gaban Fulani yana sauraron maganarta. "Sati mai zuwa za ka bar ƙasar nan. Ina so ka shirya ka je makarantar su Sadiqa, daga nan ka wuce makarantar su Salma. Ka je ka kai musu ziyara, kasancewar babu wanda ya samu ya je ya duba su. Sannan ka kai musu tarkacen da suka rubuto suna buƙata." Ya sake ƙasƙantar da kansa. "Duk yadda kika ce a yi, haka za a yi." Ta yi murmushi kawai tana tunawa da Salma. Za ta so ta ganta a yanzu. Tana da tabbacin ta sake wayewa. Washe gari da wuri Salim ya kama hanya, shi da amininsa Sadiq. Sadiq yana duban littafin addu'o'i, shi kuma Salim yana sanya kaset yana bin ƙira'ar Sheikh Ahmad Suleiman. Tafiyar ta yi musu daɗi, kasancewar kowannensu yana tare da ababen sanyaya zuciya da samun tarin natsuwa. Makarantar su Saddiƙa suka fara tsayawa, kasancewar su ne a farko. Yaran sun ji daɗin ganin yayansu, sai dai hirar tasu babu wani armashi, kasancewar bai ƙware a hira ba. Sun karɓi kayayyakinsu, sannan ya ba kowaccensu kyaututtukan da ya kawo musu. Yaran suna ta tsalle-tsallensu, shi dai yana kallon su kawai. Tun a wurinsa suka fara cin dambun nama suna lumshe idanu. Bayan sun yi sallama ne suka ba shi saƙon gaisuwa, a gaida musu Salma, a gaya mata sun yi kewarta. A wuri na musamman aka ajiye Salim, sai dai ya gaya musu ba zai shigo ko'ina ba, sauri yake yi a kirawo masa Salma. Yana nan tsaye a bakin motarsa yana latsa wayarsa, kamar an ce ya ɗago, ya zuba wa 'yan matan da ke tunkaro shi ido. Riga da wando ne a jikinta da 'yar ƙaramar hijabi. Doguwa ce, ba kuma irin dogayen nan da suka shallake tunani ba. Duk da ƙaramin hijabin ta saka, hakan bai hana jelar kitson nan saukowa ta gefen kumatunta ba. Ba fara ba ce tas, amma fatarta tana sheƙi da ɗaukar idanu. Tana ɗauke da tara-taran idanu waɗanda girarta suka sake fito da kyawunta. Ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. A natse suka ƙaraso da sallama. Sadiq ne ya iya amsawa. Dukansu suka zube ƙasa suna gaida su. A nan ma Salim bai iya furta komai ba. Salma tana ta wasa da yatsun hannunta masu kyau. Hatta cikar ƙirjinta mamaki ya ba Salim. Tana nan a tsugunne, Sadiq ya ce, "Ku tashi mana, ya karatu?" Duk suka amsa da alhamdulillah. Salma ta ɗago idanunta masu kama da madara ta watsa su a kan Salim. Gaba ɗayansu suka fara jin gabansu yana faɗuwa da sauri da sauri. Ta so ta cire idanunta a kan nashi, sai dai wani abu mai ƙarfi ya rinjaye ta, ta yadda har suka shagala da kallon juna. Wani abu ya dinga yawo a tsakiyar kawunansu. Sun jima a haka Sakina da Sadiq suka runguma hannu suna kallon ikon Allah. Ta sauke idanunta a lokacin da hawaye suka cicciko. Hawayen da ya gani sun tuna masa wasu abubuwan da suka faru a cikin ƙauyensu. Abubuwan da har abada ba su taɓa goge masa a zuciya ba. Abubuwan da har abada ba su taɓa goge masa ba. Zuciyarsa ta dinga ingiza shi akan ya jawo ta ya goge mata hawayen da ya gagara goge su a can baya. Sai dai kuma har abada ba zai iya zubar da girmansa da ƙimarsa a idanun jama'a ba. Don haka ya dake. Ya karatu? Ya tambaye ta muryarsa a tsaye. Ta sake yin ƙasa da murya. Lafiya lau. Ina Umma Fulani? Shar hawaye suka wanke mata fuska.
Ta kasa riƙe kukanta, muryarta na rawa tana so ta yi magana, amma ta kasa. Hakan ya sa Sakina ƙarawa gaba, tana saƙa abubuwa da yawa a zuciyarta. Shi ma Sadiq ɗin a hankali ya zame ba tare da sun ankare ba. Salim ya ɗaga kai yana waige, ya tabbatar da duk sun ɓace masa, don haka ya ce, "Zo nan Ummu Salma, zo ki gaya mini me yake yawaita sanya ki kuka." Ta kasa furta ko da kalma ɗaya, sai shashsheƙan da take yi. Ya saka hannu ya kamo nata hannun, a take kukan ya tsaya cak. Wani baƙon al'amari ya ziyarce ta, natsuwa ya tsarga mata har cikin tsakiyar kanta. Zuciyarta ta yi sanyi daga irin abin da yake dunƙule a ƙirjinta wanda ya ƙi wucewa. Cikin ikon Allah a yanzu ta nemi abin ta rasa. Shi kuwa Salim gabansa ne ya yi wani irin duka wanda ya jawo ya yi iyayensa ya ƙwaci kansa ta hanyar sakin hannunta. "Za mu tafi, Fulani tana gaishe ki. Ga kayayyakinki a cikin mota, sai ki sa a taya ki kwasa, amma ki goge hawayen nan." Ta goge da sauri, ta juya kenan ta gurɗe ƙafarta. Da sauri ta saki wani irin ƙara. Bai san lokacin da ya sunkuya ya riƙe ƙafar yana dubawa ba. Ya kafe ƙafafunta da kallo yana sake mamakin wai Salama ce kuwa? Ƙafafun dogaye masu kyawun duba. Ya kafa yatsun da kallo yana nazarin su. A lokaci guda ya gane wani abu. Da sauri ya kauda tunanin, sannan ya sa hannu yana shafar ƙafar. Ta lumshe idanunta tana jin wani sanyi yana tsirga mata. "Ya isa haka," faɗa cikin rawar murya. A hankali ya sauke ƙafar ƙasa tare da haɗiye miyau da ƙyar. "Babu zafin?" Ya tambaye ta yana tsare ta da idanu. Bata ba shi amsa ba, sai ta langwaɓe ta yi maganar cikin shagwaɓa, abin da bata taɓa sanin ta iya ba. "Baya yi min zafi." Kanshi ya ji ya ɗaure, ya tsinci zuciyarsa da kisima wasu abubuwa. Baya son ta yi shiru. Gyaran muryar Sadiq da ya ji ya sanya shi ɗagowa da kai yana dubansa, sannan ya miƙe tsaye yana cewa, "Nemi masu taya ki kwasa. Sadiqa da Salima sun ce a gaishe ki." "Ina amsawa," ta ce. Ta wuce ta nemo Sakina. Suka kwashi kayan suka sauke ƙasa. Ya dubi ƙugunta yana sake al'ajabi. Ya miƙa mata kuɗi, ta durƙusa tana godiya. Ta sake miƙa wa Sakina, ita ma ta yi yadda ta ga Salma ta yi. Sadiq ya ɗan yi mata nasiha akan karatunta, sannan suka juya suka tafi. Idanun Salma a kansu har ta daina ganin su. Ta saki koren ajiyar zuciya. Salim ya ƙara kyau da kwarjini. Ta jinjina kai tana tunawa da ko hutu za su yi. Fulani ta ce za a kai ta ƙauyensu, kada ta sake dawowa gidan har sai ta kammala karatunta. Da farko ta yi tunanin ko akwai wata matsala ne, daga baya kuma da ta ga babu canji akan komai ya sa ta haƙura. Sakina ta dube ta bayan sun dawo ɗaki, sannan ta ce, "Amma ba yayanki ba ne uwa ɗaya uba ɗaya ko?" Salma ta ce, "Mm." Daga nan ta miƙe ta tsiri wani aikin. Gani take yi kamar tana son bugun ruwan cikinta ne. Shi kuwa Sadiq mamaki kawai yake yi. Tun lokacin ganin Salame na farko ya so ya yi wa Salim magana, sai dai kuma ba halinsa ba ne shiga abin da babu ruwansa. Salim ya kasa yin tuƙi saboda yadda jikinsa ya yi mugun sanyi. Ga zazzaɓi da yake neman rufe shi. Dole ya yi fakin. Sadiq ya ɗago daga karatun da yake yi ya ce, "Lafiya kuwa? Zo ka yi tuƙi. Bana jin daɗi." Allah ya sauwaƙe. Ya zagaya ya karɓa. Salim ya kwantar da kansa a hannun ƙofa, yana jin kansa yana wani irin sarawa da ƙarfi. A haka suka dawo. Bayan an yi masa iso wurin Fulani, ya kai mata saƙon 'ya'yanta. Ta dube shi da kyau sannan ta ce, "Lafiyarka kuwa?" Ya ɗan sosa kai ya ce, "Ciwon kai nake fama da shi." Ta miƙe ta ɗauko haɗin alayyadi ta miƙa masa. "Idan ka yi wanka ka shafe a jikinka, za ka ji sauƙi insha Allahu." Ya amsa tare da godiya. Bayan ya shiga ɓangarensa ya tarar da Sadiya ta fito wanka tana goge kai. Gabansa ya yi wani irin faɗuwa. Ta yi masa kwarjini, da sauri ya kare fuskarsa don ganin tana tunkaro shi. Wani irin abu ya fusgo shi da ƙarfi wanda ya yi dalilin zubewansa.
Bai sake buɗe idanu ba sai da ya kwana yana buɗe idanu yana gani dishi-dishi. Sadiya ce a tsaye da ƙwarya a bisa kanta, ta yi ɗaurin ƙirji da jan ƙyalle, tana zagaye shi tana wani surutai. Yana son fahimtar abin da ke faruwa, hakan ya faskara. Harshensa ya karye ta yadda ya kasa yin addu'a. Da haka ya sake shiɗewa wanda bai sake sanin inda kansa yake ba. Sadiya ta murɗe kan baƙar kazar sannan ta yanka da wuƙa. Jinin yana zuba a bisa cinyansa. Kwanansa 2 ya buɗe idanu tare da miƙa, yana jin jikinsa kamar an yi masa duka. A lokacin ya ji wayarsa tana ƙugi, ya sa hannu ya lalubo. Ummansa ce, don haka ya ɗauka cike da girmamawa. Bayan sun gaisa take tambayarsa dalilin da har ya yi kwanaki 2 bai fito ba. Ya cire wayar a kunne ya duba ya ga akwai caji, sannan ya maida a kunne yana gaya mata jikin nasa ne ya ɗan matsa masa amma da sauƙi. Ta jinjina kai tare da yi masa fatan samun sauƙi. Bayan ya ajiye wayar ne ya dinga ƙoƙarin ganin ya tuna wani abu da ya faru, amma abin ya faskara. Ta yaya har zai yi kwanaki 2 bai san inda kansa yake ba? A lokacin Sadiya ta shigo cikin doguwar riga mai shara-shara tana yi masa murmushi. Ya dube ta ya ce, "Ya aka yi har kwanaki 2 kina kwance?" Ta yi murmushi ta miƙo masa farfesu da ya ji magani sannan ta ce, "Ciwo kai sosai, sai da na kira aka duba ka, amma da sauƙi. Ka duba wayarka, ana ta kiranka, har na saka maka a caji." Ya gyaɗa kai kawai tare da ajiye farfesun ya nufi banɗaki. Saboda al'amari ne ya tunkaro shi. Soyayyar Sadiya yana ta azalzalar shi. Ya mance da wata Salma. Ya mance ya taɓa kai wa wata mai suna Salma ziyara a makaranta. Bayan ya yi wanka ya yi brush ya fito, ya nemi abinci ya fara ci sannan ya sha farfesun ya ɗora da baƙin tea. Nan da nan ya jawo ta suka afka wata duniya, sai dai bai manta da robar da ya ajiye ba. Haka bai manta man zaitun ɗinsa ba. A ranar ta ga tarairaya irin wadda bata taɓa ganin ya yi mata ba. A duk lokacin da ta buƙace shi baya gardama kamar baya, zai amince mata ya biya buƙatar ta. Yau ma kamar kullum tana kwance a falo, shi kuma yana ciki yana ayyukan gida kamar yadda ya saba. Sauri yake yi har ya kammala ya shiga kicin domin dafa indomi. Gaba ɗaya ya lalace ya yi baƙi saboda yadda Sadiya take tsotse shi babu dare babu rana. Gaba ɗaya ya fara fita hayyacinsa. Wannan karon Fulani ta hana jakadiya zuwa ta sanar da zuwanta. Da kanta ta taka ta shigo da sallama. Kallo ɗaya ta yi wa Sadiya, ta yi saurin kau da kanta. Salim ya fito kicin yana cewa, "Indomin ya nuna in zubo miki ne?" Yana ganin Fulani ya diririce. Ita kanta ta so a ce mafarki take yi, ba ido biyu ba. Ba ta son ta yi saɓo, da ba haka ba da ta tambayi dalilin shigowar Sadiya cikin zuri'ar Sarki Sadiku. Da sauri ya ajiye ya durƙusa yana gaida ta. In yi murmushi ta ce, "Ka ji sauƙi kenan?" "Eh, yanzu nake so in shigo." Ta girgiza kai ta juya. Hawaye cike da idanunta. Idan a da ne Sadiya ta ƙyale mahaifiyarsa sai an ji su, amma yau ko a jikinsa. Tana shiga ɓangarenta ta hana kowa ganinta. Ta shige can ƙurya ta saka kuka. Ya Allah shi ke nan mini ɗa namiji. Allah ka kawo wa ɗana mafita. Ta ci gaba da rera kukanta. Takun tafiya ta ji, hakan ya sa ta waiwayo da sauri. Mai martaba ta gani a tsaye yana kallonta. Ya ƙaraso ya zauna a gefenta. A karo na farko da mai martaba ya kawo mata ziyara haka kawai ba ciwo ba komai. Ya jawo ta jikin shi ta kwanta ta fasa kuka. Ya dinga bubbuga bayanta. Ba na son in ga jaruma kamar ki tana karaya. Wane ne ya taɓa mini jarumata? A natse ta share hawayenta amma ba ta rabu da jikinsa ba. Ta warware masa komai akan halin da Sadiya take ciki da kuma irin shawarar da ta jima da yankewa. Ya shafi kanta yana murmushi. Kada ki damu, jarabawa ce. Kin manta irin jarabawata a kan Yakumbo?
Ma zai tsallake insha Allahu. Kuma na yarda da abin da kika ce. Ta ɗago bakinta yana rawa. Ba ta taɓa tunanin samun kansa haka cikin sauƙi ba. Ya ƙanƙame ta suka lula wata duniyar. Salim ya zo zai shigo, dogarai suka dakatar da shi. Allah ya taimaki magajin sarki, mai martaba yana ganawa da Fulani. Salim ya jinjina kai ya fice daga gidan gaba ɗaya. Yana mamakin mai martaba ne a ɓangaren Fulani. Mai martaba bai fito ba sai da ya kimtsa ya gyara kansa, sannan suka fito cikin shauƙi da ƙaunar juna. Kan Salim ya yi zafi da shirin tafiya. Ita kuwa Sadiya ta samu abin da take so. Babu faɗa ballantana tsangwama. Tun ranar da ya biyo Fulani bai sake neman ta ba, sai da ana gobe zai tafi. Ya je wurinta. Fulani tana son tabbatar da wani abu, don haka ta ce masa, ita Sadiyar ba za ta zo ta gaida mutanen gida ba. Ya ɗan sosa kai ya ce, ba ta jin daɗi ne. Ta kafe shi da idanu. Yadda ya rame ya fita hayyacinsa, ta kasa jurewa, don haka ta kau da kai. Tana jin zuciyarta yana suya. Za ta so ya ɗaga tafiyarsa ko domin ta dage masa da magana. Amma sai ya nuna mata idan bai tafi ba, za su iya yin asara. Ta gyaɗa kai kawai, tana ji a ranta Sadiya ta ci nasara a kan ɗanta. Salim ya tattara ya bar ƙasar cike da kewar Sadiyarsa. Salma tana ɗakin karatu aka taso ta, gabanta yana ta faɗuwa, ganin ba lokacin ziyara ba ne, kuma an ce tana da baƙi. Ta saka wannan ta kwance wancan. Wurin da ake ajiye baƙi na musamman aka nufa da ita. Hakan ya sa zuciyarta raya mata daga masarauta suke. A zaune ta same ta tana sanye da alkyabba. Bata san lokacin da ta ƙara da gudu ta ƙaraso har gabanta ba. Sai dai ta kasa rungume ta, sai zubewa da ta yi a ƙasa. Tana jin kamar za ta shiɗe don farin ciki. Cikin farin ciki Fulani ta ɗago da Salma tare da rungume ta sosai. Tana jin farin ciki yana tsarga mata. Salamatu na, ke ce kika dawo haka? Wani irin girma kike yi ne haka? Salma ta sake ƙanƙame ta, tana ‘yar dariya mai haɗe da hawaye. Na gode Umma, na gode maki. Da ƙyar Fulani ta lallaɓa ta har ta samu ta natsu. Salma, na zo gurinki ne domin mu yi magana. Salma ta sake ƙanƙantar da kanta, alamun ita take saurare. Kin ga na hana ki dawowa masarauta ko? Kada hakan ya dame ki. Yanzu zuwa na yi za a samo maki malami na musamman. Shi zai dinga koyar da ke karatu sosai. Saboda ina so ki kammala ki wuce SS2. Idan kika shiga SS3 sai ki zana WAEC da NECO. Daga nan sai ki wuce ki karatun likitanki a ƙasar waje. Ina so kada ki bani kunya, ki dage ki karatu da za ki bani mamaki. Bana son ki kula kowa da sunan soyayya har sai mun cimma burinmu. Ina so ki dage da irin ƙira'arki da malamanku suke kwarzantawa. Ina nufin ina so in yi alfahari da ke a wuri biyu, iliminki na addini da kuma na boko. Kada ki damu, na san za ki ga ƙalubale kala-kala. Akwai mutanen da na yi sanadin waɗanda duk masu aiki ne a cikin masarauta. Sai dai so nake naki baiwar ya fi na kowa daga cikinsu. Allah ya yi maki albarka. Salma kuka take yi da iya ƙarfinta. Idan ta fahimci Fulani, so take ta zama likita da ƙananun shekaru. So take yi ta fitar da ita ƙasar waje. In dai haka ne kuwa dole sai ta dage babu dare babu rana.